Na'am, ga tambayoyi kamar haka. Na farko ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, Allah ya saka da alkhairi, amin. Tambaya ta farko shine, mutum ne yake da rashin lafiya ta ulcer wadda akalla wata sai ya je ganin likita, duk wata sai ya je ganin likita, kuma yanzu haka idan ya ɗauki azumi to fa ko da ya fara samun sauƙi zai sake komawa rashin lafiyarsa. A cikin wannan watan azumin ma ya yi azumi guda biyu. Shine nake tambaya, shin rashin lafiyarsa ta kai ya dinga ciyarwa? To abin da nake so in ce a nan shine, shi abin da ya shafi ranka azumi na rashin lafiya ko ciyarwa, rashin lafiyar da ake ganin is terminal, ba yadda za a yi ta warke, ana ganin babu, ba a tsammanin warkewarta, to ita ake ciyarwa a kanta. Amma duk rashin lafiyar da ake tsammanin za ta iya warkewa nan gaba, to ita ramawa za a yi, sai a jira idan ta warke sai a rama. Domin kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Wanda ya kasance marasa lafiya ko matafiyi to zai ranka kwanukan da ya sha a cikin kwanuka na daban. Saboda haka wannan ulcer taki sai ki je ki duba ki gani, shin kina gani akwai tsammanin warkewarta ko babu? Sannan bayan wucewar azumi za ki iya kasa azumin nan guda 30 cikin shekaran ki biya, ba ma shekara ba, har zuwa ƙarshen rayuwarki. So in dai har mutum zai iya, in za ki iya, misali a cikin shekara muna da wata 12, ko balle sai muna da wata 11 an ci Ramadan, to sai ki ɗauka a ce shin a cikin kowane wata za ki iya azumi uku? Kenan duk bayan kwana 10 ke azumi ɗaya, kwana 10 ke azumi ɗaya. In har za ki iya yin haka, a ɗan samu gap tsakani ba zai cutar da ke ba, to ki bari ki ranka ɗin shi. Amma idan har kin ga cewa wannan ulcer ɗin ba za ta bari ki yi azumin ba, kuma babu tsammanin warkewarta, to a wannan lokaci ya zama dole ki ciyar. Tambaya ta biyu ta ce, matan da ke zuwa ana musu massage, me hukuncinsu? Mace ta zauna ya danganci wa yake massage ɗin. Idan mace ce ‘yar uwarta take mata massage, wannan babu laifi a musulunci. Kuma ma macen ta kasance ba arniya ba, domin akwai sashen jikin mace musulma da bai kamata arniya ta gani ba. Aka ce abin da ya haramta ga namiji a gani na jikinsa shine ya haramta mace arniya ta gani a jikin mace musulma. Wasu ma sun ƙara da hatta gashin ta ma ta gani bai dace. To yanzu a wajen massage ɗin, tun da haramun ne namiji ya bar cibiyarsa zuwa gwiwarsa a waje, ya nuna kenan haramun ne arniya taimaki massage ta ga wannan sashe na jikinki. Waɗansu ma malaman suna ganin har wani sashen ma da ya shafi gashin kanki da sauransu bai dace. Amma in mai massage ɗin nan musulma ce, sai ki je taimaki massage. Haka ma shi ma namiji ya kasance namiji ne zai masa massage ɗin. Wannan tausa da ake namiji ne. Yanzu don Allah ba ki jin kunya ki je ki kwanta a ce wani ƙato ne kawai zai dinga mammatsa maki jikinki? Ai da kunya. Kuma ko misali ma a hankalce, kai kuma ba ka jin kunya, ƙato da kai kawai ka kwanta wata mata ba matarka ba kowai ba ta zo tana ma tausa, tana ma masa. Saboda haka in a cikin gida ne mijin ke maki, ke ma ke masa, wannan lada ma za ku samu. Saboda haka idan har wannan siga ce, mace ta yau mace ya halatta, namiji yau namiji ya halatta, amma bai halatta ba namiji yau mace tausa ko mace ta yau namiji tausa. Akwai hadisin da yake cewa ɗayanku a samu ƙusa inci 6 a buga ta shige cikin kansa ya fi alkhairi gare shi bisa ga ya taɓa jikin matar da ba tasa ba. To ballantana ka taɓa ka, ballantana ka yi tattausa, ka tattaɓa ko ina, wai kai kana matausa, wannan haram. Allah ta'ala ya tsare mu. Tambaya ta uku ta ce, tambaya ta ita ce, ya halatta mace ta yi aikin hajji ba tare da muharraminta ba? In halacci kike nema, bai halatta ba. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa layla bi ghairi dhi mahram. Bai halatta ba ga mace ta yi tafiya yini da dare ba tare da muharraminta ba. So bai halatta ba. Amma ai wani mutum ma ya zo yake cewa, ya Rasulullah, inni kutubtu fi ghazwati kaza wa kaza wa imra'ati hajja.
Ya ce ni an rubuta ni a cikin yaƙi kaza da kaza na jihadi da za a je, amma matata ga ta can ta kama hanya za ta je aikin hajji. Sai annabi ya ce ka bi ta. Ku kalli fa girman jihadi, amma annabi ya ce ya je ta da zama muharramin. To ballantana kuma mace ta tafi ita kaɗai. So amma akwai masaban malikiya suka ce idan akwai arrafiqatul amina, jama'a gungu ko taron mata amintattu, domin dama abin da ake gudu kar ta je ta samu kanta na buƙatuwar wanda zai taimaka mata ya kasance duka maza ne. To amma in akwai mata, group na mata amintattu, a nan amintattu fa ana nufin mutanen kirki wanda suka fahimci addini, wanda ko wani abu zai same ki, ko mutuwa ce ma kika yi, za su iya maki wanka, sa maki likkafani, su yi komai, su gyara ki. Sannan kuma amintattu a nan ba wanda za su canza tarbiyyanki ba, don da yawa waɗansu matan sukan je hatta lokacin umara ko lokacin aikin hajji, kafin ta dawo an canza kwakwalwarta, an ingilantar da ita, an jamusantar da ita, an faransantar da ita, an amerikantar da ita, sai a waye gari ta dawo ta kasa zaman lafiya da mijinta, saboda za ta haɗu da waɗansu mutane 'yan duniya, wasu mata 'yan duniya, kila suna ɗaki ɗaya, ta dinga jin irin hiran da suke yi, ta dinga ganin irin kuɗaɗen da suke kashewa, ba ta sanya suka samu ba, wasu su ɗora ta akan hanya. Ni a gabana a cikin jirgi ina jin suna hira, ai in muka da insha Allahu zan maki hanya, alhazai ga sunan da yawa, amma ki zauna kawai da talauci, ai ba wai ba uzuri ba ne, ba uzuri ba ne ki zauna da talauci. Wallahi na maki ita kuma sai daɗi take ji, wallahi Allah ya saka maki da alheri. Wai za ta haɗa da alhazan birni, da Allah sai alhazan birni. Inda ma a ce ko sana'a ta ce zan haɗa ki da wani mai sai da kaya, a zan haɗa ki da alhazan birni. Kuma matan da mata aure ce, mijinta ya bi mata umara kila, ko kuma ta samu ta je din, amma ta haɗu da wata mata yar duniya, ga tana ƙoƙarin ingilantar da ƙwaƙwalwarta. Bayan mun sauka a jirgi, na ce abokin tafiya ta Malam Ibrahim yana Kano, na ce masa Malam Ibrahim, matan ya kamata a ja kunnen, amma wanda ya nisa baya jin wanda ya nisa baya jin kira. Tana ganin za mu hana ta samun duniya, kuma wannan shine halin da ake ciki. Kun san sha'anin sabon Allah daɗi ne da shi, ko da kuwa bata kai matansa ba, saboda aikin shaiɗan ne sai ya je kashe mata kuɗi ya bata abun take. So irin arrafiqatul amina, amintattu wanda ke da tarbiyya, ba za su gurɓata tarbiyyanki ba, ba za su lalata ki ba. To wannan suna ga cikin arrafiqatul amina. In an samu irin wannan taron matan, to ya halatta a malikiya suka ce ya halatta ta zama cikin su ta tafi aikin hajji, amma umara kan baya ciki, don umara ba dole ba ne, aikin hajji shi ma na farilla. So idan kuma mijinta ya ce ba za ta je ba, bai halatta ta je ba, don waɗansu ce yana mata baƙin ciki da hasada, an biya mata aikin hajji ya ƙi bari ta tafi. To a biya muku tare mana, shi wanda ya biya maki ya biya muku tare, ko ya bari sai mijin ya samu ku je tare. Amma matuƙar ya ce bai bai ba da izini ba, in kin je kin je cikin fushin Allah. Ya kamata mu kiyaye, don akwai wata wadda ta zo har yanzu gashi auren ya mutu, ta zo ta ce man gashi an biya mata aikin hajji, amma mijinta ya hana ta tafiya. Nace to ki yi zaman ki, kuma Allah zai baki ladan aikin hajji. Ta je aka hure mata kunne kawaye, mijin nan ya ce in ta tafi ba shi ba da bakinsa ba. Tana cin aika mata saki, in ta dawo an gama ta zama hajiya amma ba aure. To ga ya man abin amfanin haƙorin maka ba miji. Ta cuci kanta. Tunda ya ce baya so sai ki bari. Allah ba zai tambaye ke ce don me bake aikin haji ba tunda mijin ya ki bari. Sai a tambaye shi don me baka bar ta ba. Shi kuma kila yana da dalilansa, musamman da ya umara. In ka ga abun da mata ke aikata lokacin umara, abun ba kyau. Akwai ainihin Land Premier inda lokacin umara musamman da Ramadan ta zama yadda kika san watan kai ka ce a Kano kake, kai ka ce wannan hotel ɗin ta 'yan Najeriya ce kaɗai. Na taɓa zama a hotel ɗin ban ji daɗi ba. Ba ta dai kusa da harami don daga ita sai Bin Laden, amma ina gaya maka in ka ga yadda ake abubuwa, abun ba kyau. Ba na so in ambata, amma ba kyau. Waɗansu kamar ba matan aure ba. Wata ma tana ce ai ka san in an tsallako maliya an yi suspending aure sai an koma. La ilaha illallah. Yanzu aure ne zai zama suspended har sai an dawo?
Allah ta'ala ka tsare mu. So yar uwa, ina baki shawara, in za ki yi tafiya ki nemi muharrami, ko mijinki ko ƙaninki ko wanki ko babanki ko dai wanda yake bai halatta ya aure ki ba a cikin yan ɗauha da dangi. In kuma mijinki ya ce bai bari ba, shi kenan. In kuma an samu al'amina, al-rafiqatul amina, kamar yadda muka ce taron mata amintattu, shi ma sai a ɗauki fatawan Malikiya a tafi. A tambaya ta ta ce ni da mahaifiyata muke sallah tarawih raka'a 13. Tarawihin mu yayi ƙwarai kuwa yayi, musamman ku mata, ai yin tarawihin ku a cikin gida, ko mu ma yanzu gashi an mai da mu matan, ai mu ma yanzu tarawihin muke a cikin gida. Kai mutane ba sa son da ina maganar masallacin, amma dai an mai da mu mata mu ma. Allah ta'ala ya tsare mu. Tarawih kam ya kamata a yi a masallaci, haka yake sunnan. To amma tunda an ce an rufe masallaci saboda koro anti koro, shikenan sai mu abin nan. Allah ya kuma ya muna maganin anti koro. Allah ya nuna muna anti koro ta mutu, an rufe ta, an daffana ta. Ubangiji Allah ka kashe ta. Wannan anti bata kyauta ba. To kaga dalilin ta an hana mu zuwa masallaci. So wannan dai shine raka'a 13 kuma yayi a sunna. Akwai raka'a 11, akwai 13. 13 ana ganin in an hada da ainihin wata raka'a biyu da annabi yakan yi bayan sallar isha'i, sai a hada da wanda yake 11 sai zama 13. Amma 11 shine ainihin abin da ya tabbata na ainihin tarawihi. Wannan kuma take cewa tambaya ta shine menene falalar hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim? Wannan yana ƙarshen suratul Tauba, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana akan laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hakika manzo ya zo muku daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, aziz daga cikin ku kuma, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai ba ku wahala, zai wahal da ku, abu ne mai nauyi a kansa, baya so. Harisun alaikum, mai kwaɗayin alkhairi ne zuwa gare ku. Bil mu'minina raufur rahim, kuma ya kasance mai tausayi da jin kai ga masu imani. Sai Allah ya ce fa in tawallu, idan sun juya baya, fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ka ce hasbiyallahu, Allah ya ishe ni, Allah is sufficient for me, la ilaha illa huwa, ba wanda cancanta ba ta da gaskiya sai shi kadai. Wannan shine alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, wa huwa rabbul arshil azim, kuma shine ubangijin al'arshi mai girma. Wannan ita ce addu'ar da annabi yake cewa in ka karanta ta sau 7 bayan sallar asuba, Allah zai ɗauke maka nauyin nan gaba ɗaya, zai isan maka duk abin da kake buƙata, Allah zai ci gaba yi maka. Don haka kai ta karanta hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim, har sau 7 bayan sallar asuba har kuma rana ta faɗi. Duk Allah zai shiga gaba, ya shige maka gaba a cikin al'amuranka. Haka in ka karanta bayan sallar magariba, ita ma har safiya har zuwa asuba, Allah zai ɗauke maka nauyin wannan, ya ainihin ya shige maka gaba a cikin al'amuranka. Sannan ta ce me bambancin su da hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi ragibun? To ita wannan hasbunallahu sayu'tina Allahu hasbunallahu ma tana cikin suratul Tauba, aya ta ainihin watan aya ta 59, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa watan walau annahu amanu, suratul Tauba aya ta 59, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Da a ce sun yarda da abin da Allah ya ba su, kuma suka ce Allah ya ishe mu, da sannu Allah zai kawo mana falalarsa ta hanyar manzonsa. Wannan Allah yana magana ne akan munafukai. Da a ce sun faɗi haka ɗin, sun yarda da abin da annabi ya ba su na zakka da ainihin abin da aka samu na ganima, suka faɗi wannan kalma, da ya fi alkhairi gare su. Lakana khairul lahum, da shi ne mafi alkhairi gare su. Saboda haka wannan ba addu'a bace, ita ainihin ba da labari ne na abin da ya kamata su faɗa. So amma hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim, ita ce addu'ar da annabi ya bayar. Kuma ta ce suna da bambanci da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita ma wannan hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ita ma annabi alaihi salatu wassalam tana ga cikin addu'o'in da ya ba mu idan mun shiga damuwa mai ta yawaita ta. Ita kan bata da ma iyaka, kai ta maimaita, amma ita waccan sau 7 ake karantawa.
Kuma duk ma'anarsu ɗaya, illa waccan akwai alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, wannan kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishi da kuma madalla da shi wakili na. Wannan shine ma'anarta hasbiyallahu. In kuma kina son ki yi jam'i sai ki ce hasbunallahu, hasbunallahu. So sannan tambaya ta ƙarshe ta ce, malam da Allah ina son ƙarin bayani game da addu'a ta tsari daga shaiɗannu. Na kasance ina fama da sharrin aljannu, sun hana ni zaman lafiya da mijina, har ta ma ɗiyana ba su bari ba. Da je wannan jikokin shehuna ɗiyana. Malam, kuma ina azkar, ina karatun Alkur'ani, wani lokaci nakan kunna Suratul Baqara, amma a lokacin suke cuta min ko ina karatun Ƙur'ani. Malam, na yi duk iya ƙoƙari na na inga na samu sauƙi, ban samu ba. Na har na kai ina zargin kaina ko Allah ya yi fushi da ni ne. Ina ƙoƙarin aikin alkhairi da tuba zuwa ga Allah, har na fara tunanin gara mutuwa da wannan halin. A taya ni da addu'a. To yar uwa, da farko ina son ki sani cewa jarrabawa ce Ubangiji yake maki, kuma kowace jarrabawa tana da ƙarshe. Yadda yanzu koronan nan muke cikin jarrabawa ta, mun san ina da tabbacin tana da ƙarshe. Wallahi za a yi lokacin da korona babu, sai ta zama tarihi, har sai yaran mu nan gaba sun na sai muna yaran mu an wani abu wai anti corona, za a zo ana labarin, zai wuce. Jarrabawa ce kawai da ke da lokaci. Kamar yadda kika ce, idan Allah ya jarrabe ka, sai ran da ya ga dama fa zai ɗauke ma jarrabawan. Duk ƙoƙarinka, duk ibadarka, duk addu'arka. Ki tuna akwai annabawan da suka shiga irin wannan hali fiye da naki. Kamar yanzu Annabi Ayuba alaihi salatu wassalam, shekara 7 yana fama da rashin lafiya, shekara 7 har bai iya tashi, bai iya komai, kuma annabin Allah ne, kuma yana addu'a. So ba abu ba ne wanda yake Allah ya fushi da ke, a'a, jarrabawa ce Ubangiji yake mai. Kuma shi Ubangiji yana da wata sunna tasa, duk sanda ka tsananta addu'a kuma zai tsananta jarrabawa, domin ya gani shin da gaske kake ko ba da gaske kake ba. Ina fatar wannan tsananin da kika ji an kusa gab da a fita ne, domin wani lokaci saura kiris mutum ya fita ana ƙoƙarin jarraba haƙurinsa. Shi yasa Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu. Ya ku da ku yi kuka yi imani, ku yi haƙuri kuma ku yi juriya. Dole sai da juriya. Jurewa zaki, ki ci gaba da addu'a, kar ki daina. Kuma karatun Qur'anin da kike yi kina jin ba daɗi ko shedan na damun ki ko aljannu, kar ki daina. Suna so ne ki daina karatun Qur'ani, ke kuma ki dage. Ko da kuwa akwai matan da na sani idan ta fara karatun ko sallah ma ciwo suke saka mata, amma haka take daurewa tana ta yi har Allah ya raba ta da jarabawa. So muna fatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yaye maki duk abin da yake damun ki, Allah ya kawo maki ƙarshen wannan jarabawa. Ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, ina tawassuli da karatun da muka yi da azumin da muke, muna roƙon Allah ya yaye maki da duk ire-iren ki da ke fama da irin wannan fitina na aljannu da kuma sauran matsaloli. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo muku zaman lafiya. Shi ma mai gidanki ya kamata shi ma ya dage, a gaya masa ya dage, don tayi ya kasance ku biyu in kuka taru kuka abin nan, sai kuka ƙarfi da ƙarfe, sai ga cewa in Allah ya yarda sai ku rinjaye su. Muna roƙon Allah ya yaye maki. Abu na gaba shine akwai addu'o'i na ruqiyya da ake karanta a cikin ruwa ana sha. Sai ki samu malaman ruqiyya sai su baki waɗannan ayoyin kina karanta a cikin ruwa kina sha. In ma wannan bai samu ba, ina baki shawara ki dinga karatun Fatiha sau 7 kowace rana kina sha. In Allah ya yarda, Allah ta'ala zai kawo miki sauƙi. In kuma kina iya banda ma Fatihar a cikin ruwa ko na Zamzam ko kuma ruwa fiye wata, ki karanta Fatiha kafa 7, ki karanta Ayatul Kursiyu kafa 7, Qul huwallahu 7, Falaki 7, Nasi 7, ki sha. Kuma gobe ki maimaita, ki yi ta yi har Allah ta'ala ya ainihin kawo miki sauƙi. Domin waɗannan surorin da na ambata suna sanya rashin natsuwa da kwanciyar hankali ga aljanin da yake zaune a cikin jikin ɗan adam. So muna fatar da su in Allah ta'ala ya raba ki da su, in suna cikin jikinki ne. In kuma masu kawo ziyara ne, Allah ta'ala ya yanke su daga ainihin zuwa inda kuke. Sannan ki duba a gidan ki gani shin akwai wani abu da ke inviting nasu, don akwai wasu abubuwan da ke inviting aljannu.
Kamar kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, kamar kalle-kallen abin da bai dace ba, kamar barin hotuna a cikin gida, duk suna cikin abubuwan da ke iya jawo aljannu. So yana da kyau duk waɗannan abubuwa a kiyaye. Sannan shawara ta gaba, ki dawwama cikin tsarki da alwala. Ko da kina haila ne, ki dinga yin alwala. Za ki kwanta ki yi alwala, da safe ki yi alwala. Idan ta karye, duk da alwalan ta kariya ce, kina haila ɗin amma kin yi alwalan domin kariya. In kika yi bayan gida ko fitsari ko iska, sai ki je ki sake alwala don wannan kariyar. Wannan dai yana daga cikin hanyoyi wanda za mu ainihin samu sauƙi da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya yaye maki, ya yaye muna, ya kare mu daga dukkan sharri. Allah, muna roƙonka ka kawo mana ƙarshen wannan fitina ta coronavirus. اللهم إنا نعوذ بك من شر كورونا فيروس. اللهم إنا نعوذ بك من شر كورونا فيروس. اللهم إنا نعوذ بك من شر كورونا فيروس. اللهم اكشف عنا كورونا فيروس. اللهم ارفع عنا كورونا فيروس. اللهم دفع عنا كورونا فيروس. اللهم عليك بها فإنها لا تعجزك يا رب العالمين. اللهم رب الناس أذهب البأس، رب الناس، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب الكورونا، رب الناس، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب الكورونا، رب الناس، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.